Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku je a yau ake sa ran manyan shugabanni da wakilai za su fara hallara a birnin Rome domin janazar Papa Roma Francis a gobe Asabar. Shugaba Trump ko ya sanya hannu kan dokar da za ta baiwa kamfanonin Amurka damar kera kayan aikin latironi da makamantansu. Yau ce kuma ranar yaƙi da cutar malaria ta duniya. Shin ko ana yin nasara a yaƙi da ita a Najeriya?
Kula da mata masu juna biyu wanda muke ba su magani na ita wannan cuta kyauta, wato wanda zai ba su kariya lokacin da suke ɗauke da juna biyun nan. Haka na yara ƙanana 'yan ƙasa da shekara 5 su ma ana ba su maganin wannan cuta.
A jihar Zamfarar Najeriya, 'yan bindiga sun kai hari mahakar zinare da ke ƙaramar hukumar Maru tare kuma da hallaka mutane da dama.
Barayi 'yan ta'adda ɗauke da miyagun makamai suka nuhi inda leburori bayan Allah suke neman abinci suka farmake su. Ya yi sanadin rasa mutum 19. Daga ciki akwai 'yan banga namu waɗanda su suke tsaron wurin dama mutum biyar.
Akwai kuma labaran wasanni, amma za mu fara da labaran duniya. Ana sa ran sama da shugabannin ƙasashen duniya da suka hada da wakilai da masu sarauta 100 za su halarci janazar Papa Roma Francis a gobe Asabar, inda za su fara hallara a birnin Rome. An baza jami'an tsaro a ciki da wajen fadar Vatican da jirage marasa matuƙa da za su dinga shawagi a wurin domin ganin komai ya gudana cikin lumana. Dandazon mutanen da ke zuwa bankwana da Papa Roma dai na ci gaba da sallama da shi, wanda ke kwance a cikin akwati kafin cikar wa'adin kammala ziyarar a yau Juma'a. Shugaba Donald Trump ya kafe kan yana matsawa Rasha lambar cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Ukraine. Ana sa ran wakilinsa na musamman wato Steve Witkoff zai tattauna da shugaba Putin a yau Juma'a kan shirin Amurka na kawo ƙarshen yaƙin.
The American peace plan looks very much like a win for Russia.
Wakilar BBC ta ce shirin na Amurka tamkar nasara ce ga Rasha kamar yadda aka kwarmata abin da ya kunsa. Rasha za ta mallaki yankunan yammacin Ukraine da ta mamaye. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya shaida kafar yada labaran CBS ta Amurka cewa ana samun ci gaba a tattaunawar, to amma kuma akwai batutuwa da dama da ba a daddale su ba. 'Yan sanda biyar sun mutu lokacin da ƙaramin jirgin saman da suke ciki ya hatsari tare da fadawa cikin teku a lokacin da suke atisaye a wato ƙasar Thailand. Mai magana da yawon da na 'yan sandan ƙasar ya shaida BBC dan sanda na daban na cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai a asibiti. Hatsarin ya faru ne a kusa da wurin shakatawar Cham wanda ke gabar teku nisan kilomita 130 daga babban birnin ƙasar Bangkok. Hukumomi dai sun ce an fara gudanar da bincike kan musabbabin hatsarin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga ƙasashen India da Pakistan su mai da wukar su kube daidai lokacin da tashin hankali ke karuwa kan kisan da wasu mahara suka yi wa masu yawon buɗe ido a yankin Kashmir a farkon makon nan. India ta ce biyu daga cikin maharan 'yan Pakistan ne, ta kuma zarge ta da rashin ɗaukar matakan da suka dace kan yadda 'yan ta'adda ke tsallako ƙasar daga iyakar Pakistan ɗin. Delhi dai ta bullo da wasu zafafan matakai ciki har da dakatar da yarjejeniyar amfani da kogunan Indus da ƙasashen biyu ke amfana da su. Pakistan ta musanta wannan zargi tare da gargaɗin za ta kalli matakin dakatar da kogunan da Indiyan ta yi a matsayin tsokanar yaƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce ƙasashen biyu sai sulhu domin zaman lafiya da kuma tabbatar da lamarin bai ƙazance ba. Sojin Isra'ila sun amince da kisan ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza a watan da ya wuce bayan sun musanta hakan tun da fari, wanda sojin suka yi wa ruwan makamai dai a Deir al-Balah ɗan Bulgaria ne, yayin da wasu biyar suka jikkata. A wani harin na daban da suka kai Khan Yunus, mata da gwamman ƙananan yara sun mutu har ba a iya tantance su, ga kuma abin da wani uba ke cewa.
احنا نايمين على الساعة 12 ما شفنا هالصاروخ اللي هو بينزل على دار جيراننا.
Ya ce lokacin da aka yi ruwan makaman hankali na ya tashi da na gadon da ɗana ke ciki ya tashi sama. Fiye da mako guda kenan dai da Isra'ilar ta na shigar da kayan abinci da man fetur da magunguna zirin na Gaza. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Kuma da sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Shugaba Donald Trump ya sanya hannu kan wata doka da za ta baiwa kamfanonin ƙasar damar kera kayan aikin latironi da makamantansu. Wannan dai wani mataki ne na shiga gaban ƙasar China a fannin kirkirar irin waɗannan kayayyaki, musamman ma da yadda kasuwar China ta yi babakere a Amurka. Ga fasar rahoton Jack Won.
Fadar White House ta yi alƙawarin cewa dokar za ta samar da dubban ayyukan yi ga Amurkawa da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da biliyoyin dala. Amma a bayyane take cewa an yi wannan doka ne da nufin rage ƙarfin China a kasuwancin Amurka. An yi ƙiyasin cewa wannan fanni na kasuwanci na da matuƙar girma kuma zai iya kaiwa ga bunƙasar tattalin arziki cikin sauri. Kayayyakin dai sun haɗa da batiran mota mai amfani da wutar lantarki da na'urar kwamfuta, irin kayayyakin da duniya ta dogara ga China wajen samar da su. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta daɗe tana sanya ido akan kafa kamfanoni masu samar da irin waɗannan kayayyaki saboda damuwar da ƙwararru ke nunawa akan gurɓatar muhalli. Amma da alama dokar ta Mr. Trump za ta kaucewa dukkan matakan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gindaya.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya fassara kenan na Jack Won. To rahotanni daga jihar Zamfara Najeriya na cewa 'yan bindiga sun afka wani wurin haƙar zinare inda suka kashe mutum 19. Mazauna yankin sun ce maharan sun kai harin ne a jiya Alhamis da rana a Goburawar Chali wanda ke yankin ƙaramar hukumar Maru, kuma cikin waɗanda suka kashe har da 'yan banga da ke tsaron mutanen da ke haƙo zinaren. Honorable Yahaya Adamu Goburawa ɗaya ne daga cikin shugabannin masu haƙar ma'adina wato zinaren, ya yi wa Awal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
A wata hilin haƙa zinare ne a misalin 12 ranar Alhamis, ɓarayi 'yan ta'adda ɗauke da miyagun makamai suka nuhi inda leburori bayan Allah suke neman abinci suka farmake su, wanda harin ya yi sanadin rasa mutum 19. Daga ciki akwai 'yan banga namu waɗanda su suke tsaron wurin dama mutum biyar, akwai wani dattijo guda, sannan akwai mutum tara 'yan bindin ɗan gulbi, ɗan kurmi zuwa ɗan ma'aji.
Kayi maganar lebarori, kamar lebarori na menene?
Akwai mutum uku.